Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu. Nudar kashi na 17, Bismillahirrahmanirrahim. Zainab, wayyo Allah na, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zainabu, me yasa zaki min haka Zainabu? Me yasa mutuwa kika yi gaggawa a gare ta? Me yasa ni biki ɗauke ni kika batta ba? Sambatan da Umma ke ta yi kenan tare da zubewa wuri ɗaya, tana mai fuskewa da wani irin matsanancin kuka. Sufiyan ma durƙushewa ya a gabanta yana wani jijjiga ta da ƙarfi yana kiran sunanta. Jikinta sai rawa yake ko ina yana mai fashewa da kuka tamkar ba namiji ba. Abba kuwa damɓarewa ya ƙasa yana mai faɗin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa aqlibni khairan minha. Yanzu Zainabu ke ma tafiya kika kika bar mu? La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Har aka gama addu'ar uku, hawayen Umma na rashin Zainabu ba su daina kwaranya ba. Ga Hidaya da Ammar ta sanya su a gaba ta rungume gam tamkar wadda aka ce za a raba ta da su. Ita da ke baiwa Zainab baki akan rashin Ruma, yau ita ce ake baiwa baki, Sufiyan ma haka. Shi abin nashi kamar ma ya so ya taɓa ƙwaƙwalwarsa, don ba abin da yake sai sambatu. Ya kasa yarda da cewa wai Ruma da Zainab sun mutu kenan har abada ba za su dawo ba. Abba ne ya shigo ɗakin baƙi da ke waje domin ya duba Sufiyan idan ya gama shiryawa. Dama ya nemi malam a zo a raba gadonta kamar yadda shari'a ta tanada. Lallaɓe ya cin masa ya rufe har kansa da bargo. Da sauri Abba ya ce ya yaye zani yana mai kiran sunansa. Kwai ya ɗago kansa baya yi sanadiyar wani irin zazzaɓi da ya turnike sa. Ga hawaye na yi masa tsiyaya tamkar ba namiji ba. Jin zafin jikin ya yi yawa sosai yasa Abba ya kira yayansa Alhaji Lawal da ke waje ya shigo tare da taimakon Ahmad. Suka ɗauke shi zuwa asibiti. Komai rashin tausayinka ka kalli Sufiyan sai ka zubar masa da hawaye. Tsabar yadda ya susuce yake kuka domin shi kaɗai ya san irin raɗaɗi da azabar da yake ji aka rasa matar kirkinsa. Matar rufin asiri, mata ta gari da yayi, ya sani har abada ba zai taɓa samun mace irin Zainab ba. Maman Salima tana zaune a tsakar gida tana yi wa wata mata kitso. Daman sana'ar ta kenan. Sai ga yaronta ya shigo ya kalle ta jiki sanye ya ce, "Mama." Ɗagowa ta ta kalle sa ta ce, "Ya aka yi Okasha?" "Mama, Mama Hidaya ta rasu kuma ma Ruma ta rasu." Ture matar da ke gabanta ta yi da ƙarfi tana mai miƙewa tsaye. Ta dafe ƙirji cikin tashin hankali ta ce, "Kai Okasha, ba na son ƙarya. Na rantse mama, yanzu baban su Ubaidu ya dawo ya ce daga can gidansu yake, yana magana da baban su Suhailu, har baban su Ruma ma ba shi da lafiya an kai shi asibiti. Wallahi na ji yanzu yana gaya mai." Kuka ta rusa tare da ɗora hannunta aka tana faɗin, "Na shiga uku na lalace ni Huraira. Ni yau me zan ji haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah na tuba ka yafe mun. Wayyo Allah, wayyo ni kaina. Kuma mama, na je yana faɗa mishi waya Hamid ɗin gidan Alhaji Biliya mai Sudan ne mata fyaɗe har ta mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni yau na ga baƙar rana ni Huraira. Hamid, Allah ya tsine maka albarka, Allah ya wulaƙanta ka, Allah ya ruguza ka." Kishiyarta ce ta fito daga madafar abincinsu. Ta kalle ta a sheƙe sannan ta ce, "Ba haka kika so ba? Ai ni tun jiya na je, kuma har na je gidan iyayenta na yi musu gaisuwa. Ke kuma ki jira ranar da za ku tsayu domin hisabi. Duk unguwar nan ba ta hulɗa da kowa sosai kamar yadda take yi da ke. Kin ji ɗan maƙota na shirin cutar mata da ya, sai kika yi shiru, wai kada ki faɗa mata ki amincewa. To yanzu ina za ki ganta ki roƙe ta maman Salima?" Ƙara sautin kukanta ta yi jin kalaman maman Aslam. Lallai ta yi kuskure, kuskuren da ba za ta iya gyarawa ba. Yanzu maman Hidaya ta rasu? Me yake ta yi da sauri za ta zari hijabinta da ke sagale cikin igiya ta zara. Takalmi a burkici ta sanya ta fito sai gidan Alhaji Bilyamin Sudan. Cikin babban falon Hajiya ta yi wa tsinke. Zaune ta tarar da Hajiyar Hamid ɗin tana kallo a TV ga waya a hannunta na dannawa. Cikin kakkausar murya ta kalli Hajiyar da kyau ta ce, "Hajiya Shamsiya, na san baki rasa jin irin aika-aika da ɗanki Hamid ya yi wa yarinyar gidan maman Hidaya da ya yi sanadiyar mutuwarta. Sanadiyar wannan ɗin ya sa uwarta baƙin ciki ya kashe ta washe gari bayan mutuwar ‘yarta. Wallahi tallahi sai kun gurfana gaban alƙali domin sai an bi musu haƙƙinsu." Wani irin kallon wulaƙanci Hajjiya ta bi ta da shi tun farkon shigowarta. Har sai da ta dasa aya sannan ta buɗe baki ta ce, "A gidan uban wa aka gano cewa Hamid ɗin shine ya aikata mata haka?
Wai ku mutane me yasa tsoron Allah ya muku karanci ne a zuciya? Yarinya ta mutu, uwarta ma ta mutu, ku zo ku rasa wanda za ku makala wa sharri sai yaro na? Duk yaran da ke unguwan nan ku rasa wa za ku yi wa sharri sai Hamid ɗa ɗaya tilo? Dan ne kun ga yana samun gata shine za ku ɗauki ƙahon zuƙa ku aza masa? Me ya shaida ku akan haka? Wallahi tallahi munan duk shaida ne. Unguwar nan ɗaya ɗaya ba su san cewa Hamid na cutar da Roma ba, kuma wallahi a shirye muke don mu tsaida shaida insha Allah sai an ƙwatar mata haƙƙinta. Wani murmushi Hajiya Shamsiya ta tana mai jinjina kanta ta ce, wato da mutanen unguwa da ke yin magana suna kuskus ba su iya sun tunkare ni ba, sai ke da kika fi tsawon ido ko? Ba dai kotu kika ce ba, ku je muna nan muna jiran ku. Cikin ɗacin rai Maman Salima ta ce, insha Allah sai an bi musu haƙƙin su Hajiya Shamsiya, sai kin yi kuka kamar yadda Maman Hidaya ta yi, mun bakin cikin wannan yaro da kuka ɗaure wa gindi yake abin da ya ga dama, wai dan shi kaɗai kuka mallaka, shi ne zai yi ajalin ki ke ma. Naji malama ki fitar min gida, wallahi ko na saka yanzu a yi miki dukan tsiya, dukan kawo wuƙa, matsiyaciya ya gidan gidan neman gindin zama. Fitowa Maman Salima ta tana mai jin wani irin jiri yana ɗibar ta tamkar za ta faɗi. Mashin ta tare da sai gidan su Umma. Duk abin da suke faɗa a kunnen Hamid yana laɓe yana sauraron su. Dama tun da ya ji labarin mutuwar Ruma hankalinsa ya tashi. Daga baya kuma ya sake jin mutuwar mominta. Sale da kansa ya zo yana tuhumarsa cikin ɓacin rai kamar yadda ya ji labari na yawo a unguwa. Amma haka ya bushe idonsa ya ce shi san bai san an yi ba, bai san me yake faruwa ba. Me kake wani tsayawa a bayan ƙofa? Fito nan ka gaya min idan da gaske ne. Fitowa yana muzuwa ya ce, ni fa mom ban ma san me suke magana akai ba. Wallahi ban san yariyar ba, kawai mutane ne hassada da bakin ciki sun yi musu yawa. Bari ni kawai da su sha kuruminka. Bari Alhaji ya dawo mu zauna domin dole ya kamata a yi wa wannan abin tafkar hanci. Hamid na jin wannan zance na mahaifiyarsa sai ji ya samu nutsuwa. Shikenan hankalinsa ya kwanta, ba shi da wata sauran fargaba. Bata ƙara shiga tashin hankali ba sai da ta isko Asiya wacce dawo take nan daga asibiti. An yi discharging nata sai kuka take mai ban tausayi. Tana kiran suna Anta Zainab ita da Ruma. Su Umma ma sun bi bayanta sai kukan suke. Ga Amma runguma a hannunta. Hidaya kuma na jingine da jikinta ita ma. Gefe Maman Salima ta rakuɓe tana ta da kuka tamkar uwarta ce ta mutu. Wallahi tallahi Hamid ne. Shi ne ɗan gidan Alhaji Biliya mai Sudan. Ya Allah ka isar muku da isarsa. Allah ya gafarta musu, Allah ya musu rahama. Kai co. Girgiza kai Umma ta a hankali ta ce, to ya za a yi? Kun ga dai shikenan Zainab ta tafi ta bar ni ko? Wai tana cewa ta haife wa Ruma, ba taɓa yi mata laifin komai ba. To ni a duniyar nan wani laifi zan ce Zainab ta taɓa yi min ne Murja? Wallahi tallahi duk cikin yarana babu mai yi min biyayya kamar ita, babu mai gudun zuciya kamar ita. Duk yadda nake hantara da yi mata faɗa sai da ta yi shiru tana mai bani haƙuri. Komai ta samu sai ta zo gidan nan ta kawo min, kuma ko kafin ta yi aure haka take. Dama ban yi mata abin da nake yi mata ba. Gashi lokaci ya ƙure mini. Domin ta tafi ta bar ni a duniyar, babu ita babu Rumaisa, kamar an yi ruwa an ɗauke. To kun dai gani. Wani kukan Asiya ta sake fashewa da shi tana mai kwanta a jikin Firdaus tana faɗin, Anti Zainab, wayo antita, wallahi tallahi duk abin da kika ce na yi shi zan riƙa yi. Na miki alƙawari insha Allah ba zan sake duk abin da ba kya so ba. Jinjina kai Ummu ta ce, Zainab insha Allah tana aljanna. Ba ta son rashin gaskiya, ba ta zama da mai rashin gaskiya. Kullum ba ta da aiki sai yi wa mutane nasiha da hana su aikata laifin da Ubangiji baya so. Mijinta ma ya shaide ta, ya yabe ta, ya kuma yafe mata, ni ma haka, mahaifinta ma haka. To me kuma ya rage? Shaidun duniya shine shaida, sai dai kuma abin da yake tsakanin bawa da Ubangijinsa. Muna fata da addu'a Allah ya yafe mata kusakuranta, ya ga ya siyi kabarinta, ya sa mutuwa ta zama hutu ne a gare su. Amin amin ya Allah. Wallahi Maman Hidaya duk kafitanin unguwar nan tamu. Ba ta da abokin faɗa, ba ta da abokin gulma. Shekara 15 ta a unguwar nan babu wanda zai ce ga laifin da baiwa Allah nan ta yi masa. Allah dai ya yafe mata amin. Umma ni ce maƙwabciyar ta Maman Salima idan ta taɓa gaya miki. Jinjina kai Umma ta ce, ina jin Maman Salima a bakinta. Can ta ce take ajiye yaranta wata rana idan za ta fita. Ta ce ke kaɗai take iya amincewa. Wani irin abu Maman Salima ta ji ya doka mata zuciya jin furucin Umma na cewa ita kaɗai ta yarjewa. Kai ni Huraira na shiga uku na. Yanzu ya zan yi da raina? Yanzu ta ina Mama Hidaya ta yafe mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah na tuba.
Allah ka yafe min Allah. Da a ce na gaya mata da yanzu hakan bata faru ba ko? Yadda ke wani irin matsanancin kuka shi janyo hankalinsu, musamman Firdausi da ta ji ba ta tausayin da ta ce, ki yi haƙuri baiwa Allah, mu ma dai dole mu ɗau gangara. Babu abin da take buƙata daga gare mu yanzu face addu'a. Ganin shigowar Abba ya sa duk suka bi shi da ido. Gefe ya samu ya zauna. Maman Salima ta gaishe shi ta yi mishi gaisuwa. Sai na ya kalli Umma ya ce, Hajiya Murja, yanzu muka dawo tare da Halifa wurin shigar da ƙara kamar yadda muka yi shawara. Musamman Halifa ya ce idan aka biye wa shawarar ita Zainabu aka ce a ƙyale yaron nan, to tabbas an bashi lasisin da zai ji daɗi, gobe ya sake koma ya yi wa wata. Girgiza kai Umma ta ce, Alhaji, irin wannan nawa aka yi? Babu abin da za a masa, ina faɗa maka. Dama kun cinye kurbarsu da Allah, can gobe yi mana hisabi. Ina tabbatar maka ko da mun shari'a da su ba za mu yi nasara ba, musamman da ubansa yake ji da kuɗi. Gashi yana tare da manyan 'yan siyasa, ka san babu abin da za a yi masa. Kawai mu bar su da Allah, da za ku ji shawara ta. To Hajiya, yanzu dai mu jira mu gani. Kin san wani lokacin shari'a saɓanin hankali, sai ke kuma wata rana an dace ɗin. Yanzu sai mu jira Safiyan ya warke daga asibiti. Idan Allah ya nufa, sai mu ga me ya dace. Allah ya gafarta musu. Amin amin. Bayan Abba ya fita da ɗan jimawa, Hannatu ta miƙe. Dama ita ke kwana da Asiya a asibiti tunda abin nan ya faru. Sai yanzu da aka sallamo su suka taho a tare. Anta Asiya, ni zan tafi gida, Allah ya sanyaya ya ba da haƙuri. Idanuwan ta ɗago da suka yi mata sintin tsabar kuka. Murya a disashe ta ce, haba Hannatu, lala ki yi haƙuri mana, kar ki tafi ki bar ni, kin ji, ki yi haƙuri. Cikin tausayawa Hannatu ta ce, ki yi haƙuri Anta Asiya, lecture ne da ni, kuma ina so in je gida in ƙara duba jikin Anta Nudar. Insha Allah idan na gama zan dawo da dare. To shikenan, na gode sosai, Allah ya saka miki da alheri. Ki gaishe da Nudar ɗin da su mama kin ji, ki ce musu na gode sosai da hidima, Allah ya biya. Gyara kai Asiya ta tana mai faɗin insha Allah. Daga haka ta fice tana mai matuƙar mamakin canzawa Asiyan nan take. Mata da idan ta gansu take jin kamar ta kashe su, amma ita ce ke cewa kada ta tafi, kuma ga ta ma cikin gidan iyayenta. Maman Salima tana gidan sai da aka yi sallah asar zuwa ƙarfe 5, sannan ta tashi ta koma gida cikin alhini da rana sani mara amfani. Ahmad zaune yake cikin wani tsohon kango, ga Hamid durƙushe a gabansa, an nannaɗe sa, hannaye an ɗaure su a baya, fuskar su lulluɓe da ƙyalle. Mafari Ahmad dai tunda ya ji dalilin abin da ya samu Ruma, kuma ya ji labarin wanda ya mata wannan ɗanyen aiki, tun ranar ya baza yara shiryayyu ya biya su akan su kamo masa Hamid idan sun samu dama, idan sun kama shi kuma su naɗo masa shi su kawo a nan, sannan su kira shi. Tun daga ranar suka shiga bibiyar duk wani motsinsa, har Allah ya ba su sa'arsa suka cafko shi. Ya tsaya akan hanyarsa ta zuwa school, motarsa ta tsaya, ya fito yana dubawa. A hankali Ahmad ya janye kunce masa ƙyallen fuskarsa, ya kalle su da kyau, ya ɗauke su da wani irin gigitaccen mari. Zuciyarsa na yi masa wani irin raɗaɗi, ga hawa yana bin fuskarsa, ya kalle shi ya ce, ka san ko wace ce Zainab a wurina? Ka san girma da matsayin Anti Zainab a cikin rayuwar ahalina? Babbar yayata ce, kuma ita da uwata ce. Yadda take kula da tarbiyyata da duk wani abu da ya shafi rayuwata. Ko uwata da ta haife ni bata kula da ni haka ba. Ita ce take bani kuɗin yin probation na school tun ina secondary school. Har yanzu da nake ɗan Fodiyo, ko Abba ya bani sai ta bani. Duk girman nan nawa, duk sallah ko wata hidima sai ta yi min ɗinki, ta bani kuɗin kashewa. Don kawai kada in ji abin wani ya burge ni har in sha'awar sata. Ba ni kaɗai ba, Abba, Umma, Firdausi, Asiya, duk tana kulawa da mu. Ba ta bari damuwa ta hana mana bacci. Muddin tana da hanyar da za ta iya taimaka mana, walau ta kuɗi ko ta magana da baki. Amma kai ɗin nan dai. Ya ƙara shi magana yana mai fashewa da kuka. Sai da ya mai isarsa sannan ya share hawayensa yana jinjina kai ya ce, Ruma, babbar ɗiyata, Rumaisa da nake ji da ita. Duk lokacin da ta ji muna waya da mamanta sai ta ce, Dadi Ahmad ya makaranta, Dadi Ahmad Allah ya taimaka. Ita ce wadda na ci buri a raina. Duk sanda aurenta ya tashi, ni ne nan zan tsaya mata kayan ɗaki domin kawai na sani Anti Zainab farin ciki. Yarinya mai ilimi da tarin baiwa, kai ɗin na wai kai ne kai mata fyaɗe. To da taimaka me? Na ce da taimaka me? Duk tarin 'yan mata da yaran da ke garin nan, tinke kwakwalwarka da arniyar zuciyarka ba su nuna maka kowa ba sai ita ko?
Yadda yake nuna su da shaɓaɓɓiyar wuƙa sai ƙyalli take shi ɗagawa Hamid hankali. Cikin tsananin tsoron murya na yi masa rawa ya ce, "Don Allah, don girman Allah ka yi haƙuri. Wallahi tallahi sharrin shaiɗan ne." Wani mugun mari ya sake sauke masa sai da ya hantsila. Sai ya ɗago shi ya rangwarar da shi akan ƙafafuwan shi. Kuma ya zauna suna fesin juna cikin ƙunar ya ce, "Sharrin shaiɗan ko? To ni ma yanzu shine zai sanya na aikata maka abin da har abada ba za ka sake sha'awar yi wa 'yar wani abin da ka yi wa Ruma ta ba. Ba an ce wai kai ubanka mai kuɗi ba ne? Kuma wai ba za mu iya shari'a da ku ba domin ko an yi ba za mu yi nasara ba? Na san ma ko da mu yi nasara duk tsanani. Ka yi 'yan shekaru ka fito, ka da kana yawon ka cikin nishaɗi da farin ciki. To ba haka za a yi ba, a'a. Sannan ni ba zan kashe ka ba, domin idan na kashe ka zan taɓa hucewa ba. I will do you one to will make you to suffer for years of your life. Wanda da an ganka ka ganin nan dai kana rayuwa amma kuma ba ta da wani amfani a gare ka." Daga haka ya sanya wuƙa ya danne sa da ƙarfi ya ciccike masa idanuwansa. Yana ihun fitar yana magiya yana komai. Sannan ya kamo yatsunsa hannuwansa tamkar wani mahaukaci yana faɗin, "Bayan na gama halaka idanuwan da suka hango maka ita har ka ji ta burge ka. Waɗannan hannayen kuma su ne suka janyo Ruma har ka iya cire mata kayan jikinta ka yi mata fyaɗe." Haka ya sanya wuƙar duk ya yanke masa ‘yan yatsun hannunsa guda 10 ya bar su da gundul-gundul. Jinjina kansa ya fara yana faɗin, "Daga rana mai kamar ta yau ba za ka sake sha'awar yi wa ‘yar wani fyaɗe ba. Kai, ku ɗauki wayarsa ku kira rubuta uwarsa ko ubansa tes su zo nan su ɗauke sa su kai su asibiti. Don ni ba na so ya mutu. Ina so ya ɗanɗani rayuwa cikin wannan yanayi ya ci irin raɗaɗinta." Daga haka ya karɓi ruwa ya wanke hannunsa da wuƙar ya sanya ta cikin mashin ɗinsa sannan ya haye ya tafiyarsa ransa fes. Yana zuwa ya haɗa kayansa ya ce wa Umma shi ba zai iya ci gaba da zama ba, zai koma makaranta. Sai da idan ya dawo daga can ya ce ya samu Abba ya karɓi kuɗi ya wuce wasa. Ya tafi Sokoto ba tare da kowa ya san abin da ya aikata ba. Sai da jariri na ya cika sati 2 cif a lokacin na ƙara warwarewa sannan aka yanka masa dabbar suna wadda Abba ya sanya sannan aka raɗa masa suna Abdallah kamar yadda zaɓa masa. Bawan Allah kenan, don ban ga sunan da ya fi dacewa da shi ba fiye da wannan. Yankan da yake dole shi kaɗai aka yi min, babu wani wanda ya damu da ni ballantana har a yi zancen shan ado ranar suna, musamman al'ada irin tamu ta Malam Bahaushe. Na iya wannan a yi wannan domin haihuwa, musamman haihuwar fari. Ni kaɗai na san irin taskun da nake ciki, wanda ko me ya faru da ni ce na siya da kuɗi na. A haka dai na ci gaba da rayuwata daga cikin ɗaki sai wajen tsakar gida, daga ni sai Abdallah. Haka kowa zai watse a bar ni ɗaya cikin gida. Duk wani girman kai da jiji da kai da ƙafafa da nake ji da ita duk sun tafi. Iyayena ma ba su da wani kuzari a wurare da dama domin irin maganar da na janyo musu. Musamman baba, gashi mutanen duniya ba su iya zuya zance ba. Idan ka ji wata magana muddin baka zama mai tawakkali ka bar zuciyarka ne, sai ka ji tamkar ka ɗauki wuƙa ka daɓa wa cikinka. Ganin irin halin da Asiya ta shiga ita da danginta ya sa su baba suka yanke hukuncin cewa a dakata da zancen auren Yasif, a bar shi sai nan gaba idan hankali ya kwanta. Shi yasa ya Hadiza ta juya ta koma gida. Sai yanzu da aka yi kusan wata 3 sannan aka tayar da zancen, wanda jiya jiya nan ta sauko ita da dukkan yaranta gaba ɗaya. Asiya. Gabaki ɗaya rayuwar Asiya ta sauya ganin irin darasoshin rayuwar da suka cin mata. Gashi dai ta rasa cikinta wanda sai da ta sha baƙar wahala tamkar ba za ta yi rai ba. Da ƙyar aka samu ta sannan ga abin da ya faru da rayuwa Anti Zainab da Ruma wanda sun tafi kenan har abada ba za su dawo ba. Kullum idan ta zauna babu abin da take yi idan ba kuka ba, musamman idan ta kalli Hidaya da Ammar, ji take ina ma a ce Anti Zainab ba mutuwa ta yi ba. A haka ta yi ta lallaɓa rayuwarta a gidan har sai da ta yi wata 3 cif. Daman ya Halifa da kanshi ya ce a bar ta ta huta, da kuma jinyar zuciyarta kusa da Umma, domin rayuwarta ta zama abar tausayi. Ko ranar da za a mai da ita gidanta sun yi kuka sosai ita da Umma, domin sun san da a ce Anti Zainab na nan, da ita za ta yi wannan hidimar. Ranar da labarin abin da ya faru da Hamid ya riske su Umma har da zuba ruwa ƙasa ta yi ta sha, tana mai jin daɗi da godiya ga Allah da kuma kowane ne ya yi masa haka shikenan an huta da shi. Suna nan suka ji labarin wai an ce kama Sufiyan akan zargin abin da aka yi wa Hamid. Ganin babu wata hujja kamar yadda suka ce babu wata hujja da tun Hamid ne ya yi wa Rumaisa fyaɗe, su ma haka ta kasance ba su da wata hujja. Domin da shi Hamid ya ce bai san su ba, bai taɓa ganin su ba. Duk wani ƙafafar iyayensa sai ta zama ta banza.
Don ba su da wani magani da za su yi mai, duk da cewa ana kan bincike. Umma ma baki ɗaya ta yi sanyi, yanzu babu abin da yake gabanta fiye da yaran nan guda biyu, Hidaya da Ammar. Kullum tana nan a tare da su, komai suke so da ma abin da ba su ci ba, komai yi musu take. Ta rasa ina za ta aza da su. Idan kuma sau 10 ta tuno ko ta ji an yi zancen Zainab, sai ta yi kuka. Sufiyan babu yadda bai yi da ita akan ta bari su koma makaranta a satin nan ba, ta ce a ya bar shi, idan lokaci ya yi za ta samu wata makarantar ta kai su. To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Assalamu alaikum. Masu sauraro, assalamu.